Tashar Kundin Shahara.
Kai tsaye za mu iya cewa a yanzu fassarar fina-finan Indiya wanda ake yi zuwa harshen Hausa ta zama ruwan dare gama duniya, domin ko babu inda bata shiga ba a duk duniyar da ake furta yaren Hausa.
Ki kaɗai ce mai haskawa.
Wanda wannan lamari ya ba da gudunmuwa wajen rage darajar fina-finan Hausa a kasuwa. Kasancewar mutane da dama sun fi gamsuwa da nishaɗantarwar, ilmantarwar da faɗakarwar da ke ɗauke a fassarar fina-finan Indiyan. Kuma a fassarar ma musamman ta kamfanin Algaita Dub Studio, kamar yadda muka ji jama'a da dama na faɗa.
Ki na gani taho bani ƙaunar.
Hakika akwai kalmomin Hausa da dama da kamfanin fassara na Algaita suka kawo, sannan kuma sun yi ƙoƙari wajen dawo da wasu kalmomin Hausar da aka daina amfani da su, da kuma kalmomin da suna nan amma ba a fiye yin amfani da su ba. Wasu daga cikin kalmomin da kamfanin fassara na Algaita suka ƙirƙiro sun haɗar da kalmar jegari, wato dragon mai feshin wuta, da kuma kalmar sakago, wato robot da sauransu.
Babu kai ya zan da ruhina.
Duk waɗannan kalmomi da muka gaya muku kwata-kwata babu su a cikin harshen Hausa, wato kamfanin Algaita ne suka ƙirƙiro su, inda su kuma jama'a suka karɓa sakamakon dacewar da kalmomin suka yi.
Hawaye yanzu ya ƙare.
To yanzu dai shafin BBC Hausa sun tattauna da wani shahararren masanin harshen Hausa, wato Farfesa Yakubu Magaji Azare, babban malami a sashen koyar da harsunan Najeriya na Jami'ar Bayero ta Kano.
Ni zan yabe kiki saura.
Amma kafin mu haɗa ku da Farfesa, bar ku ga yadda kamfanin Algaita Dub Studio suke shan fama wajen fassara fina-finan. Daga bisani kuma sai ku ji abin da malam zai faɗa a kan lamarin.
Let's go! Na san ba za ka amince ba, amma in na sha kuka ta a can hawaye zai wanke ta.
Na sha kuka na ba kuka ta ba.
In na sha kuka na a can hawaye zai wanke shi, zai wanke shi. Na san ba za ka amince ba, amma in na sha kuka na a can hawaye zai wanke ta.
Na san ba za ka amince ba, amma in na sha kuka na a can hawaye zai wanke ta. Mu je kaka. Wanke ta.
Mu je kaka.
Wanke ta. Mu je kaka. Ranar farin ciki kuma kina zulumi? Kaka. Mu je kaka.
Allah ne shi kyauta.
Mu je kaka.
Allah ne shi kyauta.
Mu je kaka. Allah ne shi kyauta. Ranar farin ciki kuma kina zulumi? Ya haka? Eh. Kuma kina zulumi?
Kai ka daina wannan bambaramar da Allah. Kai ka daina wannan bambaramar kana ta sakin baki.
Kuma kina zulumi?
Kai ka daina wannan bambaraman kana ta
Ya suka min guru ko magana babu.
Yalla bai, wannan ba su kama da wanda suka rasa kadorori ba, kamar suka da masu burbuda, kamar suka da masu burbuda.
To tambaya ta gaba ta fito ne daga Jabir Ɗalibi Liman da Aliyu Musa Liman da ke ƙaramar hukumar Dukku da ke jihar Gombe, waɗanda suka ce suna son a tambayar musu masana harshen Hausa game da alakar da ke tsakanin Hausa da kuma kalmomin da masu fassarar fina-finan Indiya suke amfani da su. To domin jin waɗannan kalmomin bari na haɗa ku da abokin aikina Buhari Muhammad Fage, wanda ya tattauna da Farfesa Yakubu Magaji Azare, malami a sashen koyar da harsunan Najeriya a Jami'ar Bayero.
Shi al'amari na harshe ga masu magana da shi a kowane lokaci suna da iko, suna da dama su ƙirƙiri sabbin kalmomi a cikin harshen su yi amfani da su. Babu wata ka'ida da ta hana masu harshe su ƙirƙiri sabbin kalmomi su yi amfani da su. Wannan ma shi ne ya ba da matakai daban-daban da masana suka tsara na yadda kalmomi suke samun kansu a cikin al'umma. Da farko akan fara ne daga yadda mutum shi kaɗai yakan iya furta kalma da kansa ya dinga amfani da abarsa. A harshen Ingilishi ana cewa wato idiolect. Wato harshen mutum shi kaɗai ko kuma karinsa na shi shi kaɗai. To, daga irin wannan idan yana cuɗanya da mutane yana ma'amala da wannan kalmar a cikinsu, abokan da suke ma'amala da shi za su iya kwaikwayar wannan kalmar su ma su dinga amfani da ita. To tana tafiya tana bunƙasa, za ta ci gaba da faɗaɗa a cikin al'umma har ta kai mafi yawa daga cikin al'umma suna amfani da ita. Sai dai a irin wannan mataki abubuwa guda biyu suna faruwa. Ko dai kalmar ta zo ta zauna a cikin al'umma har ta wato ta zama ɓangaren wannan al'ummar suna amfani da ita yau da kullum, ko kuma ta zamanto ta wani zamani ne idan aka yi amfani da ita sai ka ji ta koma ta ɓace an daina amfani da ita saboda mai yiwa buƙatar ta a wannan lokacin aka yi ta amfani da ita.
Bayan tsawon lokaci kuma sai kaga an daina amfani da ita, ko kuma sauyi na zamani ya sa an daina amfani da ita.
Ta zama kamar tsohuwa a cikin al'umma.
Ta zama kamar tsohuwa a cikin al'umma, amma bai zamana cewa wai babu ita a cikin wannan harshen ba, ko kuma ba za a iya amfani da ita a cikin wannan harshen ba.
Takamaimai wa'innan kalmomin dama akwai su a Hausa, ko kuma a'a, wannan damar ce ta sa wa'innan mutanen suka ƙirƙire su?
Waɗannan wasu daga cikin kalmomin nan akwai su a cikin harshe, suna nan a aji. Yanzu ga misali, daga cikin waɗannan kalmomin da ka faɗa, kamar kalmar masga, ai kalma ce ta Hausa, tana nan, wadda take nufin bugu, wanda zaka daki mutum, ka an masgi mutum, an dake shi. To amma su kalmomi a cikin harshe, akwai kalmomin da suke kalmomi ne na hira na mutane, akwai kuma kalmomi ne waɗanda suke karɓaɓɓu, waɗanda an yarda a dinga amfani da su a cikin ma'amala ta rubutu na yau da kullum. To a kalmomi na hira ba kalmomi ne da ake amfani da su ka'in da na'in a cikin abubuwan da suka shafi daidaitaccen tsari na harshe ba. Amma kuma rashin kasancewarsu a cikin daidaitaccen tsari bai zamanto lalle ba za a yi amfani da su ba. Za ka iya amfani da su musamman idan kuna hirar ku, ko kuma yanzu su ga waɗannan masu fassarar fina-finai ɗin suna yi ne wani lokaci domin su cimma wani abu da a harshen Ingilishi ake cewa effect. Ma'ana wani irin ƙwallon gwaso da za a yi a cikin maganganu domin jan hankalin mai sauraro ko kuma hankalin mai kallo ko wani abu mai kama da haka.
To amma kenan amfani da shi hakan baya nufin cewa an lalata harshen ko kuma an sauka daga kan doron abin da ake kira harshe kenan.
Ba a lalata ba, ai kowa yana da iko a cikin harshensa ya yi magana a karin harshensa, ya yi magana da abin da yake na karin harshensa. Sai dai a wajen rubutu ne yake da matsala ka yi amfani da abin da yake ba na daidaitaccen tsari ba. Yanzu ga misali, wurin da zaka zo ka yi amfani da kalmar ya kama shi ya masa ɗan karen duka ko kuma ya buge shi, sai ka zo sai ka yi amfani da kalmar ya mazge shi ko kuma ya suburbuɗe shi, wanda ita kalmar nan ta suburbuɗa ita kuma ta samo asali ne daga kalmar ruburbuɗa ko kuma rubɗa da aka datse ta ta zama rubɗa, tunda akwai kalmar rubɗa a cikin Hausa. An ruburbuɗi mutum, an rubɗe shi, su kuma suka yi mata gyara, suka mata kwaskwarima, suka mai da ita suburbuɗa. Daga rubɗa ne aka samu kalmar ruburbuɗa, suburbuɗa.
To ita kalmar antaya fa, an ce mutum ya antayo.
Yawwa, to ita kalmar antaya kalma ce wacce take nuna wani abu da aka sako shi. Misali, yanzu kamar ruwa, in aka sako shi daga wurin da yake ajiye, an tayo shi, ya taho, babu wani abin da zai tare shi. To ya danganta da gurbin da suka yi amfani da wannan kalmar. Yawwa, to akwai faɗaɗa ma'ana. Kana iya ɗaukar kalma ka faɗaɗa ma'anarta, ta tashi daga ainihin wurin da aka santa ta tafi wani wuri.
Masha Allah, tabbas wannan baiwa ce ta musamman da Allah ya bawa masu fassarar fina-finan nan, musamman ma ta ɓangaren ƙirƙirar sabbin kalmomi. Kawai sai dai mu ce Allah ya ƙara basira, amin. Ku danna subscribe a tashar ku ta Kundin Shahara. Mun gode.